Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin falalarsa da rahamarsa ya sake dawo da mu wannan lokaci a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awati Sunna. Ga wanda bai taɓa kallon mu ba ko ganin bidiyon mu sai yau, kamar yadda muke faɗa, yana da kyau ya danna subscribe da ƙararrawa da like domin samun sabon shiri da muka ɗora kai tsaye a wannan tasha mai albarka. Da ma ɗaya tasha tamu ta Nasiha Gare Mu, ita ma za a iya danna subscribe da like da ƙararrawa ɗin domin samun wannan shirye-shiryen namu kai tsaye a tashoshin gaba ɗaya. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake kawo mu wannan lokaci domin ɗora wannan shiri mai albarka. Shirin mahangar musulunci ne kuma ne?
Rayuwa a mahangar
Mahangar rayuwa a menene?
Rayuwa.
Rayuwa a mahangar addinin musulunci. Ko wannan shiri na nan?
Shiri na huɗu.
Na huɗu ko? To muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake kawo mu a wannan lokaci domin mu sake ɗora shirin tare da Malam Abdulrahman, kamar yadda muke gabatarwa. Zan so, amma kafin mu je, kafin mu fara shirin, ku ga baƙon kamar yadda muka saba gabatarwa da shi, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, insha Allah, sai mu gabatar da shi Malam Abdulrahman a wannan shiri kai tsaye.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
Masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ɗora wannan shiri mai albarka kamar yadda na gabatar kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Da fatan za a gafarce ni, na ɗan manta sunan shirin, duk da cewa shirye-shiryen da yawa shi yasa abubuwan suke haɗewa. Wani lokacin sai ka ga ka rasa menene sunan shiri, ba dan wai ba a san shi ba. To muna wa Malam Abdulrahman barka da zuwa a wannan sati ma da Allah ya sake bashi ikon zuwa wannan tasha mai albarka domin ɗora wannan shiri mai albarka. Kafin mu shiga shirin, kamar yadda al'adar shirin take, za mu so a ɗan yi mana shimfiɗa abin da ya shafi abin da za mu tattauna a yau kenan, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda muna ta faɗa muna ƙara maimaitawa, wannan shiri ne da ake kawo mutane saboda yadda za su inganta rayuwarsu, su yi rayuwa dai irin ta rayuwa ta addinin musulunci. So da ba rayuwar da mutum zai yi ya ji daɗi a cikin duniya, a lahira ma ya mutu shiga aljanna insha Allah, kamar ya riko ga sunna, ya ko me zai yi ya kwatanta ya ga yadda addini ya ce a yi haka yake yi. Amma da zai kauce ya yi ba yadda addini ya ce ba, to da ba zai samu rayuwa ta nutsuwa ba, rayuwa irin ta addini. To shine wannan satin mun zo mutane da tsaraba. Abin da za mu lura akan shi, za mu lura akan niyya. Niyya, saboda an wani taken shirin namu zai kasance mu kyautata niyyar mu cikin dukkan ayyukanmu. Mu kyautata niyyar mu, mu yi wannan abin dan Allah. Saboda a kwanakin ba shirye-shiryenmu da muka yi na baya, mun yi sharaɗai da suke ciki na karɓar ibada, wanda muka ce akwai yin abun dan Allah, sannan ya kasance cewa wannan abun ya dace da koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shine al-ikhlas wal mutaba'a kenan ko?
Wal Mutaba'a. Na'am. To wannan karan, saboda bacin mutum ya karɓi wayannan abubuwan, to abin da zai biyo masa na gaba To shine wannan abun kuma ya tsarkake ya yi dan Allah. Bacin wannan abun ya yi shi yadda Allah ya ce a yi, kuma ya kwaikwayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen yin. To shedan bai ƙyale shi ba. To ta inda shedan zai biyo mai, zai biyo mai, sai ga ya bata ayyuka. Ya ga ya sa zai yi sadaka, sai ya sashi wannan sadakar ba dan Allah. Zai taimako, zai karatu alqur'ani, zai karantar da ɗalibai. To shedan zai biyo mai ya tabbatar cewa ya yi wannan abun ba dan Allah ba. To sai sa za mu ga meye ma'anar niyya, za mu ga yadda niyya take bambanta cikin ayyuka na ibada da ayyuka na al'ada. Za mu ga kwaɗaitarwa akan kyautata niyya, mutum ya kwaɗaitarwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ayoyi da suka yi nuni akan mutum ya kyautata niyyarsa wajen yin dukkan ayyukan da zai yi. Za mu ga tsawatarwa akan abubuwan da mutum ya kamata ya sani, in dai bai tsaya inganta niyyarsa a cikin ayyukansa ba, yana cikin asara, asara mai girman gaske. Sannan daga ƙarshe za mu kira ga 'yan uwa almajirai irina akan mu inganta niyoyinmu wajen dukkan wasu ayyukanmu da za mu yi na addini da na rayuwa da sauransu insha Allah.
To masha Allah, Malam Abdulrahman, a wannan shimfiɗa da aka yi lallai shiri ne muhimmi, kuma dukkanin muna da buƙatar sa, musamman al'ummar mu ta yanzu. Dole sai mun gyara niyoyinmu bayan an samu al-ikhlas wal mutaba'a kamar yadda muka tattauna wancan lokaci, ka yi aiki dan Allah, sannan kuma ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma menene niyyar ka? Za mu zo za mu ji kamar yadda zai mana bayani insha Allah. Ya zamto innamal a'mal bin niyyat, dukkan ayyuka suna da niyoyinsu, kowa akwai abin da ya niyyata wajen yin aikinsa. To saboda haka a tsarkake niyya sai aiki ya zamto inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, kaɗai Allah yana karɓa ne daga masu takawa wanda suka yi aiki saboda Allah. To kai tsaye za mu shiga shirin insha Allahu a daidai wannan lokaci.
Tom, idan aka ce niyya, niyya ta rabu gida biyu. Ma'anan niyya, akwai ma'anan niyya a wajen malamai na luga, malamai na larabci haka, malamai wajen, to shine akwai kuma niyya a ma'anarta ta shari'ar musulunci. To idan a wajen malamai aka ce menene niyya, abinda suke kwatanta shi sai su ce alqasdu.
A luga din kenan.
Yawwa, a luga za su ce qasdu a harshen larabci kamar nufata kenan, nufatar aikata wani abu.
harshen
Misali ka ce nawakallahu bi khair, ina nufatar Allah da aikata alkhairi. To wannan kamar ka ce qasduka bi khair, qasduka bihi ko qasduka Allahu bi khair, kana nufatar Allah wajen aikata wannan abin na alkhairi. To amma kuma sai ka ce akwai kuma a wajen malaman shari'a. Su kuma wajen malaman shari'a shine suka ce nufatar aikata wani aiki na da'a ga Allah. To lokacin da ka tashi ka aikata, ka yi niyyar yin aikin, sai ka tashi ka aikata shi. To akwai kuma lokacin da ka yi niyyar yin aikin, to amma kuma ka ƙudirce niyyar amma baka tashi ka aikata ba. To dukkan wajen nan niyoyi, yawwa, akwai bambanci.
A larabci menene to?
Wannan tunda ka yi niyyar, ka nufaci cewa yawwa, al'azmu, yawwa, alqasdu da al'azmu.
shine al'azamu kike nufi da
Na'am. Ta farkon shine wanda misali ka yi nufatar aikata abin sai ka tashi ka aikata, shine alqasdu. Sannan kuma wancan al'azmu shi kuma ka yi nufatar zaka aikata amma baka tashi ka aikata ba, amma kana da azamar aikata wannan abu. To wannan dai a taƙaice su ne ma'anar niyya a wajen. An shar'anta niyya wajen bambance al'ada daga ibada. Sannan an shar'anta niyya wajen bambance matakai na ibada. Akwai lokutan da misali mutum yana iya shiga, a misali da ake tantance niyya ta al'ada da ta ibada, mutum yana iya shiga masallaci. Idan ya shiga masallaci zai shiga ne kawai don ya huta, zai zauna ya kwanaki a cikin masallaci amma kawai don hutu. To amma kuma wani yana iya shiga cikin masallaci sai shiga don itikafi, zai zauna ya itikafi a cikin masallacinsa, a cikin masallacin da ya shiga. Sannan kuma wannan kenan bambancin al'ada da niyya, bal al'ada da ibada. To akwai kuma wajen da ake bambance wani al'adar da ibada, misali yin wanka. Wani yana iya yin wanka normal kawai don ya sanya jikinsa ko kuma don ya tsaftace jikinsa saboda zafi. Sannan kuma wani yana iya yin wanka saboda wanka na ibada. To wannan bambanci kenan. Sannan an bambanta niyya wajen tantance tsakanin ibadu. Akwai ibadar da misali idan mutum ya shiga masallaci ya raka'a huɗu, sallah raka'a huɗu, to wani yana nufatar da yin sallar nafila, amma kuma wani zai nufata da yin sallar azhar, wani zai yi da sallar la'asar. To sai yasa duk anan idan aka kalla za a ga niyya ita ce ta bambance su a wannan wajen. To shine bambancin. Sannan to sai mu ga a cikin niyya, niyya gida nawa ta rabu a mahanga ta addinin musulunci. Wayannan niyya kamar yadda na faɗa a baya, misali aka ce niyya ta farko ta rabu gida biyu.
Misali, akwai niyya wajen shine wajen ikhlasu, yin aiki dan Allah. Wanda daga nan idan mutum ya sauka daga kan wannan niyya, kamar yadda muka yi bayani a wajen shirye-shiryenmu na baya, shine mutum daga ya sauka daga yin wannan aikin dan Allah, to zai fada ga shirka, sai fada yin wani dan wani ba dan Allah. To shine sai malamai suka yi magana akan cewa yanzu idan mutum ya aiki, shi gashi akwai wanda zai yi aiki, dama ya aikata wannan aikin ne dan Allah, to shi wannan aikin sa karɓaɓɓe ne, makabul, wannan za a karɓa. Sannan akwai kuma wanda zai yi aiki, ya aikata dan duniya da kuma dan lahira, to shi kuma wannan aikin sa ba karɓaɓɓe ba ne. Misali, zai yi karatun addini, eh, zai yi saboda Allah, amma kuma yana yi yayi dan ya samu shuhura, dan ya samu mutane su ce wani shine kaza kaza. To wannan aikin sa ba karɓaɓɓe ba ne ba, saboda a nan ya haɗa Allah da wani wajen yin wajen nufatar yin aiki.
Allah da wani abin nan ko?
Akwai kuma wanda dama shi kai tsaye ma kawai yayi ne dan neman ɗaukaka, ilimi ne shi, Allah ya kiyaye mu. To sai kuma niyya ta biyu, sai kuma wajen bambance, kamar yadda na faɗa a baya, wajen bambance harka ta ibadu, shine wannan malaman fiqh suke kallon wannan niyya ce a mahangar fiqh, wanda malaman fiqh suke kalla wajen bambance tsakanin sallah, alola, kowane aiki zaka Na'am, cikin ibadat.
A cikin ibadat kenan ko? To ita da kai magana akan niyya.
Na'am.
Shin akwai inda ake dole sai ka furta niyya, misali in za ka yi sallah ka ce nawaitu salatu kaza?
Na'am. Aka ce ita niyya muhallu halqal a cikin Muhallinta a cikin zuciya yake.
No.
Niyya ba a furta ta, furta ta bid'a ce, ba a faɗarta da baki. Ko me za ka yi, ana so ka halatto abun a cikin zuciyarka, ka ji cewa za ka yi kaza. Misali, yanzu idan ka shiga masallaci, za ka iya shiga masallaci misali ba kafin a yi sallah asuba. Idan ka shiga masallaci kawai ka tada nafila, to kayi wannan tahiyatul masjid, gaisuwa ga masallaci kayi ta. To amma idan ka shiga masallacin sai ka nufaci cewa kayi tahiyatul masjid da kuma raka'atan fajr a cikin zuciyarka, kenan ka kamar jefi tsuntsu, ka jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Ka samu ladan da a ce wani zai zo ya nafila raka'a bibi daban-daban, kai kuma ka yi wannan da niyya da ka yi nufata da niyya biyu kai aiki ɗaya, to za ka samu wannan ladan.
Shine kamar misali ɓangaren wanka kenan?
Na'am.
Kamar misali janaba ta kama mutum, ga kuma wankan juma'a.
Na'am. Na'am.
Zai iya niyya guda biyu wanka ɗaya?
Eh, zai niyya guda biyu wanka ɗaya shi ma a nan wajen.
Yawwa, to shine kamar misalin wancan ko?
Yawwa, shine kamar misalin wannan abu. Ba zai ce zai dawo ya wannan ba, ya wankan juma'a daban, san kuma ya zo ya wankan janaba daban. Wannan zai ni fatar abin da zai niyya fata a nan wajen.
Na'am.
Na'am. Sai yasa kuma yauwa a nan wajen ma akwai wata magana da Sheikh Lawan Triumph yake gaiwan ta faɗa, yake cewa yanzu a nan wajen yawancin magidanta suna ciyar da iyalansu ko idan suna ɗauka al'ada ce saboda nauyi. Ya ce ba su da lada. Saboda ba su fasin cewa wajen ci da abinci da iyalai.
Wanke wajen ci da abinci kenan ko? Tunda manzo sallah ya faɗa a hadisi cewa hatta ma ta ja'alu ma fi mar'atika ko?
Za ka samu lada a cikin wannan abu. To sai ya ce idan za ka ciyar ka ji cewa Allah ne ya ce ka yi, sai isa kake yi, to shine kake da lada. Amma idan ka ɗauka kawai al'ada ce, dole ne sai ka ciyar.
Dan je hutun takaitaccen lokaci, insha Allah idan muka dawo sai mu dora. Masha Allah, barkamu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ɗora wannan shiri mai albarka, kamar yadda muke tattaunawa da Malam Abdulrahman Abubakar Umar, wanda dama duk sati yakan shigo a tattauna da shi. Kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, muna jin abubuwa da kake gaya mana ko, musamman nau'i ɓangaren abin da ya shafi bambancin niyya ta al'ada da kuma niyya ta ibada ko?
Na'am.
To za mu ɗora insha Allah.
Bacin nan shine kamar dan daɗa taƙaice abin, misali aka ce niyya ta al'ada, kamar yadda na faɗa dai kafin a tafi, shine bambance, ana amfani da niyya wajen bambance al'ada da ibada. Misali, wannan za ka yi abin, za ka yi wanka ne amma don sanya jikinka, wancan kuma za ka yi wanka ne don wanka na janaba, wanka na ibada. Wancan kuma wajen malamai akwai kuma sai kuma niyya wacce ake nufatar Allah shi kaɗai wajen aikata wannan. So da mutum zai nufaci Allah da wani a cikin aikinsa, to da Allah zai bar shi da wanda ya nufata ɗin ranar tashin alkiyama, ya ga idan zai iya saka masa da wani abu. To bacin nan zamu zo yanzu zamu ga menene mahimmancin niyya cikin ayyuka. Wasu hadisai ne da ayoyi suka kwaɗaitar da mutum ya kiyaye niyyarsa wajen lokacin da dukkan zai aikata wani abu. Hadisi na farko wanda shahararren hadisi ne, kusan inda ana magana kai kowane babi malamai suna yi, Uthaymin yake faɗa ke cewa duk wani wannan irin wannan hadisin zai shiga babubbuka da yawa, shine hadisin Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu, Wanda yake cewa innamal a'malu binniyat, a kuma wani lafazin innamal a'malu binniyya. Ce innamal a'malu binniyat, dukkan ayyuka, lallai ayyuka ba sa ingantuwa, ba sa yiwuwa sai da niyya, ko dukkan ayyuka suna tare da niyoyinsu. To wannan shine lafazin da Bukhari da Abu Dawud da Ibn Majah suka fitar. Sannan akwai kuma lafazi innamal a'malu binniyya, wanda shi kuma ya zo da Mufrad ya zo, wanda shine Bukhari, Muslim, Tirmizi da Nisa'i su ne suka fitar da wannan.
Mufrad kenan.
To shine dai koda da wancan din ya zo, dukkan wani aiki da za ka yi yana tare da niyyarsa. Ko me za ka nufata, kaka zo kawai ka kabbara sallah, idan za a sai ka idar ma sai ka rinka tunanin wannan wace sallah ka yi, baka halatto ba a ce ka furta niyyar ba, amma sai malamai suka ce sai ka halatto me ya kamata ka yi, wace sallah za ka yi. Amma sallar nafila ce, idan ka shiga kai masu ka ce ka yi tahiyatul masjid ne ko ka yi rakatan alfajir, kawai dai kai ka shiga kai nafila raka'a biyu, to baka nufaci wa'ancan wajen yin aiki ba. To sai sa dai in dai za ka yi ayyuka, ka nufaci aikin kafin ka shige shi.
A zuciyarka kenan.
To shine yawwa A cikin zuciyarka ba za ka fita ba. Saboda maza akwai ayoyi kuma da suka nuna wannan, suka ce kama aya ala lillahi dinul khalis, ala ku saurara, lillahi dinul khalis, ga Allah kawai ake tsarkake addini. La liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ya ce ba umarce ni ba illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, sai dai face na bautawa Allah mukhlisina lahu ad-din, ina tsarkake addini zuwa gare shi shi kadai. Ko me za ka yi, ka kalli Allah shi kadai, kakka raba kafa, kakka raba wuta, ka kalli Allah shi kadai wajen aikata wannan abin. Ka rinka jin cewa Allah zai saka ma, Allah zai baka lada. Ko me za ka aikata, za ka yi sadaka, za ka yi sallah, ka kai tunanin wai ka aikata fa shi kenan. Ladan ka yana can yana jiran ka ranar tashi alkiyama, za ka tarar da abin da baka tunani.
Wato min khairi ya'lamuhu Allah ko?
To sai sa Ya'lamu Allah. Dukkan wani aiki da ka aikata na da ke, to Allah yana sani, yana sane da su. Ba wani abu daidai da ƙwayar zarra Allah sai ya kiyaye maka shi, ba zai bata ba. Sai aka ce wani wajen lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Shi Allah fa idan kuka yanka dabbar ku baya buƙatar namanta ko jininta, shi kawai abin da yake buƙata a wannan wajen wanda suka ji tsoron Allah wajen aikatawa. Da wani zai yanka babban raƙumi amma ne zo yanka ɗan akuya, inda ya fi shi niyya mai kyau, to sai ya fi shi samun lada a wajen Allah. Ba babban abin da ka yanka shine yake nuna ladan da zaka samu.
Wato ladan girman niyya kake nan ko?
Yawwa, girman kwatankwacin yawwa Niyyar taka, to kwatankwacin abin da zaka samu lada a kansa.
Girman wannan niyyar taka. Na lada ko?
Na'am. Wata ayan ma ta ce qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamu Allah.
Ya'lamu Allah.
Ka ce musu in kun ɓoye ko kun bayyana ma abin da yake kirazanku kenan, zuciyoyinku, to ana shi Allah yana sane da su, ya san da shi wannan abu.
Dama ya san
To sai yasa ko me za ka yi, ka kalli Allah shi kaɗai. Kar ka taɓa tunanin wani me wani zai ce, me wance za ta ce. Kar ka taɓa tunanin wannan abu, ka aikata don Allah. Ba wanda dukkan wanda ka kyautatawa, ka taimaka, ka ba wa shawara, ka lura da shi, wallahi in dai ka tsarkake ne ka masa don Allah, ba sai ka buƙaci ya gode maka ɗin ba. Ba ko da baka buƙatar godiya, ka ji cewa fa wannan abin da kake masa kanka kaiwa. Wata wannan wani hadisi yake faɗa, yake cewa irham man fil ard wa man fis sama.
Yarhamukum.
Shi to idan kuka tausaya, kuka yi wa na ƙasa, kuka ji kansu na ƙasa, to shi kuma wanda yake sama, Allah kenan, zai tausaya muku.
Wato la nuridu minkum jaza'an ko da abin da za ka yi.
Wala shukura inna ma nut'imukum liwajhi Allah. So da yanzu abin da yake wahalar da mutane dama, la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Yawancin muna kyauta dan neman ƙari, ko kuma idan mun bayar a ba mu, to ko kuma muna yi ne dan a ga girman mu, dan a gode mana. Sai sa akwai yana da ɗaya daga cikin siffofin bayan Allah na gari wanda za su rinka maka kyauta, ba sa buƙatan ma godiyarka. Suna jin cewa idan suka yi maka ba wani abu da za ka iya biyan su da shi, kawai Allah suke nema ya biya su.
Ya karɓa kawai.
Allah ya karɓa. Saboda kamar wannan na manta sunan sahabin nan wanda sai da kamar magabaci kai sai da ya rasu sannan ake ganin tabo a bayansa, na kamar dukkan wanda ake irin ganin taban nan a bayansa sai dai wanda suke harka ta daku. To shi kuma an san mai kuɗi ne, yawwa, irin saboda ɗaukan kaya masu nauyi. To sai da ya mutu yana ta sadaka, yana ta sadaka, yana da hadimai wanda za su iya kai wannan abin sadaka, amma shi kaɗai ke tashi cikin dare ya je ya kai sadakar. Sai da ya mutu a Madina sannan aka ga wata ɗaya, wata biyu, yau wasu wanda suka je masa wanka sun gani.
Wajen wanka kenan.
To amma saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana idan ka ga wani abu a cikin mamaci ka fito kana faɗa.
Ka zo ka faɗi sirrin ba.
Yawwa, to sai isa suka ɓoye. Amma lokacin da aka zo ana ta cece kuce, ana ta magana akan abin, sai suka ce tabbija su ne sun yi mamaki, mai kuɗi irin wannan aga irin taban nan a bayansa ba abun ba ƙaramin abun mamaki bane ba.
Na wahala.
Shine sai mutane suka ce ai tun da ya mutu Ba a ƙara kawo musu wannan abin sadaka ba. To shi wannan To shi yake yi.
To kaga shi yake kenan.
To shi yanzu wannan wani irin ɗaukaka zai samu, wani irin lada, sakamako mai girma zai samu a wajen Allah. Sai sa niyya tana da matuƙar muhimmanci sosai. Sai kuma akwai hadisai wanda suke nuna, akwai hadisin na Aisha radiyallahu anha wanda ta ce wasu rundunoni, runduna sun tunkaro ɗakin Ka'aba da rushe shi, kisfar da na farkon su da na ƙarshen su. A lokacin sai na Aisha take ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ya za a kisfar da na farkon su da na ƙarshen su, bacin cewa akwai kasuwannin su a cikin su, akwai wa'anda ba su aka yi aikata wannan abin? Sai ce eh mana. Sai ce za a kisfar da su idan aka tashi ranar tashi alkiyama, sai a tashe su akan niyoyinsu. Kenan wannan yana nuna maka niyya tana da matuƙar muhimmanci.
Wato abin da kake so ka ce shine idan musiba ta tashi za ta iya gaima wata ko kenan ko?
Ya wata ko fitnatu la tusibanna alladhina zalamu minkum Za ta tafi da kowa ga baki ɗaya.
Za ta iya zuwa kenan.
To ranar lokacin da aka zo aka ranar tashi alkiyama, sai a tashi mutane akan niyoyinsu. Niyyar abin da ka nufata sai a tashi ka akan shi. Sai kuma wani hadisin na Nana Aisha da take faɗa radiyallahu anha, wanda take cewa bayan Fathu Makka babu wani abu da ya rage wa mutane idan ba niyya ba da jihadi. Lokacin da aka buƙaci ku fito jihadi, to ku fito wannan jihadin. Sai sa niyya tana da matuƙar muhimmanci sosai. Sai kuma hadisin Anas radiyallahu anhu wanda yake cewa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wasu mutane a bayan mu a Madina, ba za mu yi wata tafiya ba, ba za mu shiga wani kwazazzabe ko wani rami ba, face sai sun kasance suna tare da mu. Abin da ake nufi, za su yi tarayya da mu a cikin lada.
Lada kenan.
To saboda kyakkyawan niyyarsu, banda wani uzuri na rashin lafiya ko wani babban uzuri da ya tsare su wajen aikata wannan abu, to da da su za a fito wannan jihadin ko wani waje da aka tafi don ɗaukaka karmar Allah. Sai sa niyya tana da matuƙar muhimmanci. Wani again dai daɗin daɗa, akwai hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas wanda lokacin da bashi da lafiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je duba shi. Daidai duba shi sai yake gaya masa, yake cewa ni ma abocin zuciya ne, ni ba abocin dukiya ne, da me ya kamata ne sadaka? Ya ta faɗa mai ta, sai da aka zo yana ta faɗa, ya ce 4 bisa 6, ya ce 1 bisa 3. Aka yi ta yi, aka yi ta yi, sai da ya zo sai ya masa Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ka sani ka bar iyalanka cikin wadata shi ya fi da ka basu su je suna ta roƙon mutane. Sai ya ce ka sani fa ko da abin da kake sawa a cikin bakin matarka, to shi ma wannan sadaka ne a gare ka. Kenan yana nuna masa ko da ciyarwar da kake, kamar yadda na faɗa a farko, ko iyalanka kake ciyarwa, kar ka rinka jin kamar nauyi ne kake yi.
Kana sauke abun nan.
Dole kamar nauyi ne yau.
Kamar yadda a nan mutane zaka ji sun ce bari in je in sauke nauyi, sallah kenan. To ma haka ake ce mata ko? Bari in sauri in sauke nauyin nan dai.
Sai sa akwai Imamu Gazali yake faɗa, yake cewa wai shin bautar Allah da muhabba ko kuma da au ka bautar Allah da khaufu ko da raja'i, wanne ne tafi? Kamar da kwaɗayi, kana yin Tsoron Allah, tsoro ne sa kake bauta Allah, ko kuma kana yi ne don kwaɗayin rahamar Allah, don kana jin daɗin abin da kake yi wa Allah?
tsoro.
Sai ce wanne ne fi falala? Sai yake cewa yin bautar Allah saboda jin daɗi shine fi. Idan za
Dama kaga shi mumini yana da kyau a ce bainal khawfi wa raja ɗin ko?
Yawwa, ya daidaita wannan.
Musamman ma ya rinjayar da rahama ɗin ko?
Wa rahaba.
Kamar yadda malamai suka ke faɗa ɗin.
Yawwa, to sai isa wannan yana da matuƙar muhimmanci, kar ka rinka jin sallah ta zama nauyi a gare ka, kar ka rinka jin azumi nauyi ne a gare ka, ka rinka jin wani abu ne da zaka samu hutun rai da shi da daɗin rai. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Kuma za mu ga tsawatarwa da aka yi wajen kiyaye niyya cikin dukkan ayyuka.
To amma kafin mu ji wannan, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo insha Allah sai mu ɗora.
Assalamu alaikum. Sunana Aliyu Kabir Khalid. Ina jihar Kano. Barkanku da kasancewa da wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. A ci gaba da kallon wannan tasha mai
Alaikum, sunana Suleiman Abdullah daga jihar Kebbi. Barkanku da kallon wannan tashar Ansaru Da'awatis Sunna.
Assalamu alaikum. Sunana Mahfuz Muhammad Kabir daga jihar Lagos nake. Assalamu alaikum. Sunana Yusuf Muhammad. Na zo daga Kano, ƙaramar hukumar Ɗanbatta. A ci gaba da kallon Ansaru Da'awatis Sunna. Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Nur Sunana Assalamu alaikum. Sunana Abdulrahman Abdulrahman.
Assalamu alaikum.
To masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ɗora wannan shiri mai albarka kamar yadda muke gabatar da shi. To za mu ɗora insha Allah.
To yanzu za mu ga kamar tsawatarwa da aka yi akan kiyaye niyya cikin dukkan ayyuka. Ko me za ka yi, ka kiyaye niyya, ka tabbatar dan Allah kake yi. So da Allah ya ce bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbi wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Bala man aslama, tabbas wanda ya miƙa wuya ya sallama ga Allah, dukkan wani abu zai yi ne dan neman yarda Allah. Man aslama wajhahu lillah, dukkan abin da zai yi dan neman yarda Allah. Fala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin, sannan yana mai kyautatawa, to falahu ajruhu inda rabbi, to yana da wani lada a wajen ubangijinsa. Sannan wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, sannan ba zai taɓa yin ba abin da zai rinka tsorata shi, sannan ba zai bakin ciki ba. Ko me za ka yi, ka tabbatar dan Allah kake. So da ina yawan ta faɗa wannan abin, ina nanata, dukkan abin da za ka yi fa ka ga an ce wannan fala khawfun alaihim wala hum yahzanun din, da shi wannan rashin bakin ciki, mutum ba zai ba abin da zai rinka tsorata shi, ba abin da zai rinka yin bakin ciki a gare shi. To ba abin da inda ake samu sa sai yin abu dan Allah, sai tsarkake niyya wajen aikata wannan abu. Sai sa yana da matakar muhimmanci. Sannan wani hadisin ya ce Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah la yanzuru ila ajsamikum. Allah shi fa baya karɓar, baya kallon jukkunan ku kamar jikin ku haka wajen wani ibada ku ko wani abu, wala ila suwarikum, ko surorinku, yanayin jikinka, kai mai kyau ne ko kai mara kyau ne, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Shi yana kallon zuciyoyinku ne da ayyukanku. Shi Allah idan ka aikata abu, so yake ya kalli zuciyarka, ya ga lokacin da ka aikata wannan abun, ka yi ne don a gode maka, don a ga girmanka, to don wa kai wannan abun? Shi Allah yake duba. A ƙarshe abin da zan tsawatar da shi akan shi shine hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, wanda lokacin da zai faɗi hadisin, idan ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, sai ya suma, sai ya suma, an yayyafa mai ruwa ya farfaɗo, ya tashi, sai ya ƙara cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, sai ya ƙara suma, sai da ya haka har sau uku saboda hatsarin hadisin. Sai ya ce akwai mutane guda uku wanda da su za a fara buɗe wutar jahannama. Saboda wa'annan mutane guda uku, malamai suka ce a kansu addini ya kafu. To sai isa aka tsawatar a kansu da kyau, aka ba da narko babba a kansu, saboda yana da kyau mutane su kiyaye wannan abu. Aka ce na farko shine malami alimi wanda Allah ya sanar da shi ilimi, ya karanta Alkur'ani, ya karantar, ya yi abubuwa da yawa na addini sosai da sosai, amma abin da ya cuce shi kawai a wajen niyyar, ba dan Allah yi wannan abun ba. Ya karanta Alkur'ani ne dan a ce ya iya karantawa, ya tsaftace, ya iya tatbiki mai kyau, ya iya karatun Alkur'ani dan a ce wane gwani ne, dan a ce wane mahir ne, dan a ce wane kaza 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 ne. To sai sa wannan yana da matuƙar muhimmanci, yan uwa ɗalibai almajirai, a kiyaye wannan abun, yana da hatsari sosai. Saboda wallahi tallahi idan mutum ya sake ya ɓata niyyarsa cikin aikinsa, to wallahi ya taɓe taɓewa mara iyaka. Sai na biyu shine wanda shi kuma ya jihadi, ya ɗaukaka karmar Allah ne, ya yi wannan abin, mutane suna ta yaba mai, suna cewa gwarzo ne, kaza kaza, duk ya yi wasu abubuwa masu na jihadi sosai, amma abin da ya cuce shi niyyarsa mara kyau ce, ya yi abin dan a ce jarumi ne. Yanzu kuma yi sun yin da'awa ga sunna, sun yi ne dan a ce sun musuluntar da yawa, sun yi ne dan a ce ai gari kaza ma mu muka musuluntar da su, ba su yi wannan abin dan Allah ba. To wannan abin hatsari ne, sai mutum ya gama tara ayyukan, ranar tashin alkiyama sai a nuna ya mai ayansa, faja'alnahu haba'an mansura, a sanya su ba komai, zero, mutum ya dawo ba wani abu da yake tare da shi.
babu,
Sai na uku shi kuma wanda ya ciyar, na masu kuɗinmu, masu hali, wanda suke sadaka duk juma'a, yana yi ne don a ce mai a suwa na ba ƙarya akwai ciyarwa. Tam, akwai wata mata da nake faɗa wacce ina musu karatu, take bani labari, take cewa mala akwai lokacin da na haihu, take faɗa mata ce lokacin da ta haihu, sai irin a unguwarsu sai take cewa kafin ai suna sai take gaya wa ƙawayenta, take cewa to ita fa wannan karan ta ji wa'azi, ta ji bayanai da wa'azi akan cewa wannan yin biki kyauta don neman ƙari ko kyauta don ka yi don ai maka, to haramun ne, bai kamata a rinka yin wannan abun ba. Sai ta ce to ita kuma daga wannan haihuwar ta daina. Shikenan ƙawayen nata suka sako ta a gaba, ba za ta iya ba, kaza kaza, ba za ta iya ba. Su ce to shikenan. Tun ana sallar asuba ƙawata ɗaya daga cikin ta zo ta ajiye kujera a ƙofar ɗakin ta, ta zauna, ta ce bari mu gani da gaske yake ko kuma wasa kike. Ta ce da ta zo dukkan wanda ya shigo, yana shigowa Za ta ce dan Allah ka kamun abin nan, ko kuma dan idan ka tashi na mayar maka, ko na ninka maka, ko na saka maka dai. Da mutum ya ce dan Allah, sai ce to kawo, Allah saka da alkhairi. Amma idan ya ce aka san haka, za ce je ka da abinka. Ta ce wallahi lokacin ta mayar da abubuwa a tamfa kuɗi da yawa da yawa bata karɓa ba, abin da ta samu ɗan kaɗan ne. To amma kuma ta ce wallahi ɗan wannan abin baka ga yadda Allah ya samu albarka. Ta ce a Rijiyar Zaki unguwar sai da aka zagaye ana ta zancen.
Masha Allah.
Ka ga fa abu ne fatai wanda ya kamata na addini, amma mutane suna ganin ma kamar sabon abu ta kawo.
Na addini kuma.
To sai sa kyautata niyya yana da matuƙar muhimmanci sosai, amma mutane ba sa gane wannan. Shine kamar da faɗa daga ƙarshe, kira na a taƙaice ga al'umma, ko me za ka yi ka kyautata niyyarka. Akwai wani ɗan siyasa da ake faɗa, aka ce mun je mun zo ka taimaka, wani ce a ba matsala, ku zo rana ta kaza. Yana zuwa ya fito ya ce to shikenan, ku zo ku gabatar da kanku. Suka gabatar, sai ya ce a to ya na gan ku haka? Sai ya ce a, sai suka ce ai mu ne da iya da muka ce. Zan ce a to ba ku zo da yan jarida ba, kuna tunanin ko in ɗauki kuɗi na in ba ku ku tafi? Shi tunaninsa idan ya ɗauka ya bayar ba a haska a gidan TV ko gidan rediyo ko wannan abun ba, to kamar asara ma yi.
Ya yi asara.
To amma haka Allah ya ce faman zalladhi yuqridu Allah qardan hasana. Allah fa ka ya ce ka bashi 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 mai kyau, ya ninninka maka shi ninki mai yawa. Kenan ko me za ka yi, na faɗa na ce kamar account ne da kai, kana transferring ne, kana tura daga account ɗinka na duniya zuwa account ɗinka na lahira.
Lahira kenan.
Ko me kake kuma ana faɗa fa, idan ka bayar da abu guda ɗaya ba fa ɗayansa zai zauna ba.
Daga 10 ne.
Ninnin da ka za a ninninka ma shi bacin ya zama 10 ma, a ninninka ma, a ninninka, ta ninninkawa.
A da afan kasira kenan.
Za ninka maka ninkawa mai yawa. To sai sa sadaka, rashin sadaka ba wai rashin dabara ba ne, ba wai wayo ba ne na tara dukiya. Wanda yake iya sadaka ya gode wa Allah. So da ranar tashin alkiyama na ɗaya daga cikin abin da mutane za su shiga inuwa al'arshi da su, wanda mutane za su shiga inuwa al'arshin Allah su ne ma yin sadaka da dama hagu bata sani ba.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Ka kyautata niyyarka, dukkan wani naka ka taimaka mai dan Allah. Ina faɗa, ina ƙara faɗa, ba dan ganin ido ba, ina da malamin da a duniya ban san da me zan iya biyan sa ba. A duniya ya mun abubuwan da komai ba zan ce komai ba. Kawai kullum addu'a ta gare shi, Allah ya sa ya fi yadda yake ciki, Allah ya kai shi matsayin da ba ma ya tunani tun a duniya ma, kafin ya je lahira ya tarar da abin da zai faɗa. Ba kowa ba ne sai Malam Mustapha Abu Mus'ab. Malami na ne ƙwarai da gaske. A duniya ba ni da wani malami wanda yake so na so na tsakani da Allah, wanda yake so ko da yaushe ga na ci gaba a rayuwa, na je wani mataki mai girma sosai kamar shi.
Wannan wani abu ne daban dai.
Sai sa ai ana faɗa malam mutum baya faɗa halinsa, sai dai mutane su faɗa. To sai sa wannan yana da kyau matuƙa sosai. Ko me za ka yi, kai wa mutum dan Allah.
To ina godiya. Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Wa da ka kasance da mu a wannan sati mai albarka. Mun ji daɗi ƙwarai kuwa, musamman wannan shiri ne muhimmi, musamman akan niyya.
Na'am.
To Allah ka ba mu ikon kyautata niyoyinmu. Abin yana bani lokacin da kake karanta hadisin ba ga yanda na ji ba, na Abi Hurairah nan.
Na'am.
Akwai tashin hankali.
Wallahi.
Akwai ban mamaki da kuma abin da yake zuciyata baka ji yanda ta yi ba. To sai Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ka kuɓutar da mu. Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah ka ba mu ikhlasi a dukkan abin da za mu yi. Muna gabatar da program, akwai bayan Allah zaka haska su Muhammadani. Muhammad guda biyu kenan. Su dan gabatar su yi gaisuwa da sunansu dai a taƙaice kafin su zo program din nasu da muke tattaunawa dai da mutane kala kala. Ga na farko na.
Ka yi wa masu kallo sallama.
Assalamu alaikum.
Kai ma.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Ya sunanka?
Sunana Muhammad Umar Ibrahim.
A wace unguwa kake?
A Rijiyar Zaki, ana layin Akanta.
Kai fa?
Sunana Muhammad Haruna daga Rijiyar Zaki layin Akanta.
To masha Allah. Hassan Hussein kenan. To da wannan su ne suka kawo ziyara, duk da su aka gabatar da shirin.
To muna godiya gaba ɗaya, sai kuma kun zo shiri naku na musamman da za ku zo ku a tattauna da ku insha Allah, kamar yadda aka san muna yi a wannan tasha mai albarka. Malam Abdulrahman, jazakallahu khairan, Allah ya saka alkhairi, Allah ya ba da lada, Allah ya mai da kai gida lafiya. Sai idan Allah ya kai mu kuma sati na gaba mai zuwa kenan, idan Allah ya kai mu sai mu ɗora wannan shiri inda rai da lafiya. Allah ya kai mu, Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Kuma ya daɗe ma fa shi wannan da aka caji.